Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi wa darajatul wadud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah. Oh, Sani, to ga gidan da har yanzu muna fafatawa, amma mun fara lodo kaya, mun fara ɗaukan kayayyakin mu. Eh, amma ba mu gama aiki ba. Akwai sirrin da nake so in bayar. Insha Allah. Akwai sirrin da nake so in bayar saboda an dame ni da tambaya. An ce in yi bidiyo a kai, in yi bidiyo, ni kuma ayyuka ne sun yi mun yawa, sai dai mutane ku yi haƙuri. Balle 'yan WhatsApp, kai ina matuƙar ba ku haƙuri. Balle 'yan WhatsApp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadudu kashful ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Balle 'yan WhatsApp, aiki muke fa. Wallahi ga aikin mutane, ga aikin jigilan gida, muna gini shaf shaf. Shi ne ya jawo haka ɗin gaba ɗaya ga kayan da alharman Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai to Allah ya tallafa mana. Ubangiji kuma ya taimake mu da aikin mu. To kaga haka ake kira ikon Allah. In har ka bar wa Allah kai shiru, Allah zai rama ma lokacin da ya dace. Akwai sirrin da na so na bayar na dafa'i da na samun kuɗi da kuma na samun ɗaukaka da kuma irin wanda suna da waswasi mantuwa. To ban samu na samu time ɗin bidiyo ba. Amma akwai wanda ya yi magana ina so in ba mai shi amsa. Mai gida, ai na faɗa na sake maimaitawa. Na ce duk wanda ya ce maka wane kawo kaza zan ma kaza, ƙaryansa. Ai na gaya ku. Ban ɓoye ma ba. In ya iya yayi wa kansa. Za ka ga malami fa yana cikin gidan haya fa. Abinci ma da ƙyar. Sai ya ce in ka kawo kaza zan saukar ma da kuɗi. Me zai hana ya saukar wa kansa? Ko kuma me zai hana shi baya so ne? Shi baya son kuɗi ne? Kuɗi fa zai karɓa wurin ka ya yi ma kuɗi fa. To kafin ya karɓi kuɗi a wurin ka ɗin ya yi maka, shi ya nemo irin kuɗin ya yi wa kansa. Ya siya gida nashi na kanshi. Ya ci abinci mai kyau. Ya tausaya al'umman duniya. Ka iya yin aiki ba za ka yi wa kanka ba? Mai gida, duk abun da nake faɗa sai da na fara yi wa kaina. In ba ka yarda ba ka tambaya waye ne Malam Muhammad. A unguwar mu daga ƙasa har sama ba wanda zai iya cewa alheri na baya hannun shi, sai dai wanda Allah bai sa na haɗu da kai ba. Mun haɗa ido da kai kawai za ka ga alheri zama. Me yasa? Ina tausaya al'umma. Kamar yadda nake ba da sirrika a TikTok, billahi haka nake kyauta ma a waje. Amma ni bana so wani ya sa ni dole ko da yawan magana sai na yi niyya. Saboda abun namu mission. Mai gida, akwai sirrin kuɗi, akwai sirrin kuɗi. Idan na gaya maka da na yi wa kaina. Ban ce za ka zama billionaire ba, a'a. Haka zalika ban ce ma za ka zama millionaire ba. Amma ɗawainiyanka, ɗawainiyan 'yan uwanka za ka ɗauka ba sai ka sha wahala ba ma. Da yardan Allah. Akwai wani shashasha yana wani magana yana cewa wai komai shirka komai tsafi. Mai gida, akwai shirka akwai tsafi. Akwai ayyuka da yawa wanda ban ma taɓa su ba saboda duk abin da ya danganci shirka ni ba zan baka ba. Amma kar ka tunzurta ni. Idan ka tunzurta ni zan bayar da abun da sai ka yi da na sani. Saboda ta kanka za su fara. Na san akwai waƴansu yanzu ba su da shi ne kawai suka yi shiru. In har na ba da sirrin sun samu, ta kanka za su fara kuma ƙarshen ka ya zo. Saboda Ubangiji babu ruwan shi, duk wanda ya roƙe shi zai yi. Shaiɗan suna zazzama a kan juna su je har sama ai. Da su ake jefa musu wannan tauraro. Su ma suna roƙon Allah, ya Allah ka ba mu iko mu ɓatar da wane, zai ce na bayar. To ɗan adam ma haka. Ubangiji shi ya halicce mu duka. Duk wanda ya roƙe shi in ba ka yi gaggawa zai ba ka. Mai gida, abubuwan da muke bayarwa ba shirka ciki, baya hana sallah, baya hana alwala, baya hana salatin nabiyyu. Ka gane? Duk abun da yake hana ka ka yi salatin nabiyyu ko kuma ka ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah ko kuma abun da zai hana ka sallah, wayannan ne shirka. Duk abun da baya hana ka sallah ba shirka. Haka zalika idan mutum yana yin sallah in ka ce mai arne, tsakaninka da Ubangijinka zai ma hisabi. Saboda Allah ne ya faɗa idan har mutum yana sallah ko ma meye ne aikinsa kar ka ce mai arne. Baran yi dogon magana ko dogon yawan magana ba. Amma kar ka tunzurta ni. In ka tunzurta ni zan ba da sirri ta kanka za a fara kuma ƙarshen ka ya zo. Saboda me yasa?
Akwai sirri bismillahi ya daidai su, ko kuma in ce maka to bismillahi fanande Allahu. Fanande Allahu fani sallim kuta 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 tari misra judi fauka duniya suma muma sudukudus sulukudus kari Allahu jambere Allahu namsa kus. Suma muma. Mai gida, sirrin bana son bayar, na mugunta ne. Da yatsan ɗan adam ake yin shi. Ka je asibiti yanzu mutuwa da wannan za su baka, da yatsan ɗan adam ake yin shi. Mai gida, idan aka yi wannan a kanka ka gama. Ba addu'a za ka yi ba fa. Ka je Saudiya ka koma cikin Ka'aba, idan ba su cire ba, ba zai yi ba. Saboda Saudiyan da ka je Allah ka roka. Shi ma da zai zuba abun Allah ya roka. Allah kuma ɗaya ne. Zai biya ma buƙata, zai biya mishi, amma shi da ya riga ka in yi biya mai irin buƙatar yarjejeniya ne. Sirrikan suna nan, kamar yamli kan misili nan marnusun dabarnusun sajenus kafsa da Yusuf. Ko kuma ka ce marnusun dabarnusun sajenus kalbuhum kalkiɗimi. Kalbuhum kare ne na Ashabul Kahf. Shine karen da zai shiga aljanna saboda amanan karen. Mutanen Ashabul Kahf karensu. Idan ba ka yi karatu ba, je ka yi karatu. Kar ka ce za ka kawo mana wani shiririta. Mai gida, na so na ba da wani sirrin mugunta na fasa. Kar ka tanzarta ni. Akwai wani sirrin da na so na bayar jiya da daddare. Kawai na yi tunani ne na bari. Idan kana so ka hana mutum gani, ganin ido har abada, jijiyoyin idonsa ya samu matsala, bai da wuya. Idon miciji, baƙin miciji, idon baƙin miciji, idonsa guda biyu da idon kwaɗo, su za ka cire. Idan ka cire, ga addu'an da za ka yi ko kuma ka rubuta. To bismillahi mande dugu masa aye mande yiriba mina aya mine muna aya mine fala aya mine muna aya mine sala. E karsa i kana saka ne ka dala su kuma su so. Sirrin nan ne za a rubuta ka faɗi guda. Idan zai baka wahala ka bar shi. Ai sallin dibi dibi ma sallin gukoy. Jinni je boro iye, ndebi je boro iye. Yo Annabi Sulaimana wani cambu jingar. Ko su jinni je iye dara ko su ndebi je iye ra. Kana fay fay jinni je boro iye wo kuri. Amma su fay fay ndebi je iye wo nda jinni je kuri. Ngalan dibi anan kun tiki kema tago Muhammad. Wannan duk da nake gaya ba tsafi, karatu ne kawai. Ba ka yi karatu ba ka nemi ranka, ka gani? Kar ka shiga, ka jefa kanka a masifa da bala'i. Kana ƙasar mutane, zan iya taɓar da kai inda kake. Ka roƙi Allah, na roƙi Allah mu gani. Waye ne nasu zai yi sauri? Idan ka shirya mu zuba. Zan roƙa, kai ma ka roƙa. Ba kana kusa da Ka'aba ba? Ni kuma ina nan Maiduguri ba? Nawa zai riga naka saboda na san yadda zan yi. Munafurci ne kai ka Saudiya ko ina ne kake. To, kul, kar ka ingiza ni, in ba haka ba za ka yi da na sani. Harcen miciji, baƙin miciji kuguguwa. Harcen baƙin miciji kuguguwa. Da fatan hannun ɗan adam tsakiyan da shi ake yi aiki. Akwai sirrin a jikin fatan tafin hannun mutum ake yi. Shi ne fatan da za ka rufe layan da shi. Idan ba ka so kuɗi ya ƙare a hannunka har ka mutu, shi yake. Mai gida, kar ka ingiza ni. Zan iya bayar da aiki yanzu awa 24 in baka fi sabilillahi ka gwada ka yi, in bai yi ba ka fito a social media ka ɓata mun suna duk duniya su ji. Saboda na san ka yi zai da yardan Allah. Sannan sirrin Samurusul Marrusu shi yake amfani da shi. Idan baka san Samurusul Marrusu ba, bari in kwatanta maka ka gani. Idan ka tashi a Chadi kafin ka je Sudan, akwai wani rijiya a hanya. Akwai gidan shuri a kusa da rijiyar. Akwai wani babban bishiyan tsamiya a gaba. A ƙarƙashin tsamiyan in kana zuwa za ka ga mutane, in ka zo ƙarƙashin tsamiyan ba kowa. A wurin Samurusul Marrusu yake. Matansa 900 ne, aljani ne, mata 900, 'ya'ya da yake da shi 2222 'ya'yansa. Waɗanda yake aika mutum 7,000 su yake sa a control aiki. Mai gida, kar ka ingiza ni, kar ka ingiza ni, kul, kul, kul.
Allah ya sa mu dace.